Wannan shine sharuɗa wanda za su tabbatar da ka shaida Annabi Muhammad manzan Allah ne. Ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akbara wa tanabu ma anhu naha wa zajara wa alla yu'budullaha illa bima shari'a. Wa dalilu shahadati anna Muhammadar Rasulullah, dalilin shaidawa Annabi Muhammad manzan Allah ne, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki: laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bil mu'minina ra'ufur rahim. Allah subhanahu wata'ala ya ce laqad ja'akum rasulun min anfusikum, tabbas manzo ya zo muku daga cikinku, azizun alaihi, mabuwayi ne a gare shi, ma anittum, akan duk abin da zai wahalar da mu, duk abin da zai wahalar da mu manzo Allah sallallahu alaihi wasallam baya so. Harisun alaikum, kuma mai kwaɗayin rahama ne a gare mu, bil mu'minina, ga mu'minai, ra'ufur rahim, mai rangwame ne kuma mai jin kai ne. Bil mu'minina ra'ufur rahim. Wa ma'ana shahadati anna Muhammadar Rasulullah, ma'anar shaidawa Annabi Muhammad manzan Allah ne, duk wanda ya shaida Annabi Muhammad manzan Allah ne, to sai ya cika waɗannan sharuɗa guda huɗu sannan ya zama cikakken wanda ya shaida Annabi Muhammad manzan Allah ne. Sharaɗi na farko shine da'atuhu fi ma amara, yi masa biyayya akan duk abin da ya umarni da shi, wa tasdiquhu fi ma akbara, da kuma gaskata shi akan duk abin da ya ba da labari, wajtinabu ma anhu naha wa zajara, da kuma nisanta duk abin da ya hana, duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya mana hani da shi to ka nisance shi. Wa Allah yu'badallahu illa bima shara'a, kada a bauta wa Allah da komai sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na shari'a. Wannan shine sharuɗa wanda za su tabbatar da ka shaida Annabi Muhammad manzan Allah ne. Ta'atuhu fi ma amara wa tasdiquhu fi ma akbara wa tanabu ma anhu naha wa zajara wa alla yu'budullaha illa bima shari'a. Wannan shine. Wa dalilu salati waz zakati wa tafsirut tauhid qauluhu ta'ala, dalilin sallah da zakka da bayanin tauhidi, faɗin Allah maɗaukakin sarki: wa ma umiru illa liya'budullaha mukhlisina lahu ad-din hunafa'a wa yuqimus salata wa yu'tuz zakata wa dhalika dinul qayyima. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa ma umiru illa liya'budullah, ba umarce su ba face su bauta wa Allah, mukhlisina lahu din, suna masu tsarkake shi da addini, hunafa'a, suna masu bin tafarkin Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam, wa yuqimus sala, su tsaida sallah, wa yu'tu zaka, su ba da zakka, wa zalika dinul qayyima, wannan shine addini na gaskiya. Wa dalilu siyam, dalilin azumi, qauluhu ta'ala, faɗin Allah madaukakin sarki: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda kuka yi imani, kutiba alaikumus siyam, an wajabta muku azumi, kama kutiba alal ladina min qablikum, kamar yadda aka wajabta waɗanda suka zo kafin ku, la'allakum tattaqun, dan ku samu takawa. Wa dalilul hajj qauluhu ta'ala, dalilin hajji faɗin Allah madaukakin sarki: walillahi 'alan nasi hajjul baiti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi 'alan nasi hijjul baiti man istata'a ilayhi sabila, ya tabbata ga Allah akan mutane da su ziyarci ɗakin Allah ga wanda ya sami ikon zuwa. Wa man kafara, wanda ya kafirce, Allah ya hore ma ka ki zuwa, fa inna Allah ghaniyun, to a faɗa maka Allah al-ghaniyun ne anil alami, Allah mawadaci ne ga barin talikai.